Ma za ta kuma yi magana mama ta tare ranta a ɓace da irin iskancin wannan mutumin da sun girme shi, amma ya wani tsaya yana kirta rashin mutunci ba a yi masa komai ba. Haka kuma ta hangi Riyab da ke kallonsa tana kuma kallon kowa a falon. A natse ta ce, yaron dai ni ce nan uwarsa, marigayin ma ni ce na haife shi, kuma kamar yadda ya mutu na yi imanin kai ma za ka mutu. Kai subhanallah, me amfanin yin zumunci da kai in ba kulafuci irin na ɗan adam da naci ba? Gaskiya zan faɗa maka, ni da ni ce ba zan iya girmama alaƙata da kai ba don ba wani amfani sai cutar da kai. Ina dalili? Idan asirin ta yi ya yi min rana kuma na gode, haka ma yara na godiya suke da samun ‘ya irinta a cikinsu. Sannan da kake magana ‘yar fim kana alaƙanta ta da zargi. Ba yadda ban kai a bayyana ɗakinta da ta kawo a ranar mahaifiyar ba yadda ban bayyana a kan ɗakinta da ta kawo ranar da aka kawo ta ba, mahaifiyarta ta hana. To wai kai ba ka da ‘ya'ya ne ko kana nufin ka gama killace su ka kare su da isarka da iyawarka? Gaskiya ka yi haƙuri ka je kawai. Zumunci kuma idan Nana ba ta da kowa ta tari mota ta take ta tsabar ƙaunar da take muku kuna kinta. Ke Nana, duba min yarinyar nan na ga ta shigo. Mama ta ƙarashe tana miƙewa don ganin Rihab ba kala. Don ganin Rihab kawai ya gigita ta. Zuwa yanzu har da hijabin da ke kanta ta janye shi baya tana ƙara sauraro da fahimtar zantukansu. Hakan ya sa tana ɗago ƙafafuwanta, mama na ɗagowa ta taro ta inda Sani ke ta kumfar baki. Waliyu Rihab na tura shi har ya fita da shi a falon. Maman Iman kuma kanta a ƙasa tana jin wani irin ɗaci da alawadai da tutiyar da take na wannan zumuntar mai rashin adalci a gare ta. Nan ta ji ana ƙwalla kiran sunan Rihab. Mama ke faɗa tana riƙo hannunta da ɗaya hannun kuwa ta yi wa su Malika nuni da su ɓace mata a wajen domin gaba ɗaya sun gama tabbatar da hakan take. An fa ɗaura auren yayansu da Rihab. Jiki ba ƙarfi suka fice ba tare da sun gama ganin dukan abin da ya dace a ce sun gani ba. Girgiza ta mama ta yi tana kuma ambatar sunanta, hakan ya sa muryar ta rikice ta damƙi hannun mama tana kallonta ta ce, "Mama, me ya kasu? Me suke faɗi haka ne? Sai nake jin yau kunne na sun haukace da haɗe-haɗe. Mama, kin ga irin abin da suke yi wa mamanmu ko? Ita kuma kullum sai ta kuma neman su. Me kuma suka faɗi yau? Me suke cewa?" Sai kuma ta yi ɗif tana kallon maman hannunta na rawa ta ce, "Kin ga ba mu taɓa zuwa nan haka kowa da kowa ba. Me muka zo yi yau? Mama, kin ga sun haukace suna faɗin wai ni, wayyo Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hala gaske suke faɗi da suka ce an ɗaura aure na da Sharif? Wayyo Allah, na shiga uku na." Ta ƙarashe da ihun kuka tana rukunkume jikin mama da ke ta riƙe ta da duka ƙarfinta. Da wani ihun kukan ta ce, "Wayyo mutuwa, wayyo mutuwa mai katse-katse, wayyo mutuwa mai yankan ƙauna, wayyo Allah na shiga uku, an auren yayan mijina, wayyo Allah na bani na lalace, Sharif kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da a ce yayana yana raye da hakan ba za ta faru ba. Wayyo Allah, sai da na ce muku fa ba zan kuma yin aure da wani ba, amma shi ne kuna ji kuna gani kuka aura min wani, wani ma yayansa, yayansa ma da wurwuri haka. Ina zan saka raina da maganar aure da yayansa? Wayyo Taufik, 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 ka min adalci kuwa da ka tafi ka bar ni?" Kukan da ta kuma barkewa da shi ya saka mama sakin nata kukan ita ma, duk kuwa da irin yadda take riƙewa. Ƙara rungume Rihab take a jikinta, tana ta girgiza kanta tana sake rungumo ta a jikinta. Shashsheka Rihab take har sai da ta ja ta can saman Kafin ta janyo ta har ake jin ƙarar fitar numfashinta da cansa da take da ƙarfi tamkar mai ciwon hauka. Ta yi haka kamar sau huɗu sai kawai ta saki, gaba ɗaya jikinta ya saki. Hakan ya sa mama ciro fuskarta a sanyaye tana kallon ta. Ta shafa gefen fuskar ta kafin ta ɗago tana kallon maman Iman da ta tsaya a kusa da su tana kallon su, muryarta a sanyaye da abin kuka ta ce, "Ta suma fa. Na saka wa raina cewar ba za ta ɗauki abin da sauƙi ba, amma kin ga abin ya fi ƙarfi da yawa. Don Allah ya idan ba zai yiwu ba, da na ringa ganin ta haka gwara ya sauwaƙe mata Umman Iman. Sai da ta faɗa min a jiyan nan cewa ba ita ba kowane namiji. Aura mata Sharif babbar matsala ne da wahala da ta fahimci abin da muke fahimta. Mama Iman ta tallafe ta a natse ta ce, "Kin ga, ki daina biye wa sangarta irin ta Rehab, domin a yanzu wannan da kika gani ai sabanta ne. Abu idan ya dake ta ta sume miki. Ki yi haƙuri, ai maganar saki kuma bata taso ba, kawai mu kai ta ciki." Shigowar Zara'u da waya a hannunta take shaida Mama Sharif ne. A yadda ta yi magana da saka maman amsa ta amsa kiran muryar ta ba daɗi. A natse ya shiga magana kamar haka. "Yaya nake jin muryar ki wani iri ne mama? Ina fata lafiya." Mama ta ji hanci a sanye ta ce, "Alhamdulillah, Rehab ce ta suma amma alhamdulillah." Jim ya yi na ɗan lokaci kafin ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "To za ku iya kawo ta clinic ne? Domin ni ma da na yi kira ne na shaida miki. Nihat ce take kan gwiwa, amma ita ɗin ma alhamdulillah." Mama ta kai hannunta wajen goshinta tana faɗin, Ta ji maganar ɗaurin auren ne?" Sharif ya girgiza kansa kamar yana gabanta ya ce, "Na dawo na taddo ta. Ta kira mahaifiyarta ashe ba ta da lafiya, shine na saka inna ta musu jagaba zuwa asibitin, shine na ce bari na faɗa miki." Mama ta sauke ajiyar zuciya ta faɗin, "Allah ya raba su lafiya. Za mu shigo, akwai ɗan uwan ta direba a nan zai ja mu." Kansa ya gyaɗa yana kaiwa zaune haɗi da sake riƙe carbinsa, sannan ya cije leɓensa na ƙasa yana ƙura waje ɗaya ido. "Ta suma fa aka ce, to me ya sumar da ita? Ta ji cewar an ɗaura mata aure da ni, me ya zo mata a ƙwaƙwalwa?" Shi ne abin da zuciyarsa ke maimaitawa a hankali tana rawa. Kansa ya cire ya maida kan inna da ke tsaye sai jijjiga take kamar tana goyi da goyo. A nutse ce, "Inna, azaba take ji ko? Kin ga sai ihu take yi, abin ya tsananta sosai ne?" Cike da tausayawa inna ke girgiza masa kai tana mamakin rashin haƙuri irin na Nihat. A haka naƙudar tata ba ta nuna ba fa. Kuka kawai dai irin alamu ne na naƙuda. Da a ce ma wasu yaku bayi ne suka zo da an mayar da su gida domin naƙudar ba wani zama ta yi ba. Ihun nan wanda ya gama clinic ɗin gaba ɗaya ta ɗaga masa hankali, duk da ba fitowa ya yi ba. Ba fitowa ya faɗa ba, amma dai da ka kalle shi za ka fahimci a wani yanayi yake na tashin hankali. Hakan ya sa a sanye ta ce, "Me zai hana ka taɓo Sheik ne, Sharif?" Sharif ya kuma kallonta a karo na biyu kafin ya sadda kansa yana nuna ɗan uwansa, lallai ɗan uwa rabin jiki ne. Da a ce nasa na gefen shi da yanzu yana nan a hali na tisgar kuka yana faɗin zai fa suma, suma yana kusa. Da sauri ya miƙe ya fice ya nufi wajen masallaci don ɗauro alwala ya sake tsarkake Allah da zuciyarsa da bakinsa, domin gaba ɗaya a cikin yanayi na mutuwar jiki da tunani yake, wanne zai kama, wanne kuma zai riƙe. Ita da ke kan gwiwa ko wacce ta suma, auren macen da yake turewa, auren matar ƙaninsa da ya hau kan shi, ko kokawar da yake tunanin za ta iya hana masa nutsuwa daga uwar gidansa. An amshi Rehab da gaggawa kuma tashi aka shiga ba ta taimako don ganin ta da hayyacinta. Ba ta ɗauki lokaci ba kuwa ta da hayyacin nata, sai dai tana farkawa ba ta ƙara sakan 5 ba ta sake fashewa da kuka har tana riƙe kanta da hannayenta biyu.
Har hawayen mama rawa suke yi a lokacin da ta sake riƙe hannunta tana faɗin, "Haba Rehab, haba Rehab, menene na tashin hankali ya raka? Ki daina Rehab, menene ba kya so, yayan naku ne?" Kai maman Iman ta girgiza ta matso kusa da su ta rage muryarta sosai ta duba. Duba da akwai likitocin da ke kai kawo ta ce, "Kin san Allah Rihabatullah? Kin san Allah idan baki kama min bakin ki ba zan rotsa miki madubin can kafin na wulaƙanta fuskar ki da mari. Idan kina so ki mutu to ki bi shi. Wallahi kin ga na rantse miki ko idan baki kama kanki ba zan koya miki hankali. Za mu raba hali da ke a nan wanda muka ji ba ba mu raba ba. Banza mai kunnen ƙashi. Dan Allah ki kuma ɗaga bakin ki da kuka kamar an matsa akuya a nan ki ga ikon Allah." Da sauri mama ta tare hannun maman Iman da ta kama kunnen Riyab tana zaro ido ta ce, "Haba dan Allah, me haka kuma daga rakiya sai ki kassara min ya? Gaskiya idan haka ne kawai ina ga koma ki koma kawai an gode, duba fa ki ga halin da take ciki." Riyab da ta ji komai daga kalaman mamanta sai ta cusa kanta a ƙirjin mama take jan shekar kuka, amma kuma ta tsayar da ihun da take yi gaba ɗaya tana wani irin jan numfashi. Hakan ya sa mama take shafa kanta tana ƙara tausarta da kalamai masu sanyaya zuciya. Dakta na fitowa daga ɗaki wadda zuwanta kenan Naila ta fito da sauri daga ɗakin da ke kusa da na Riyab ɗin tana faɗin, "Likita aka ce ki zo fa sai kuka take, wai ko za a saka ta a ɗakin tiyata ne?" Kasancewar ita zuwanta kenan sai bata san abin da yake faruwa ba ta kalli nas ɗin tana faɗin, "Me ke faruwa da ta ɗakin nan ne take ihun kuka haka? Bayan ga mara lafiya a baje ko'ina aka bar ta a haka, a kai ta ɓangaren da masu kuka irin ta ke zama mana, kar a shiga haƙƙin wasu. Me ma ya sa kuka riƙe ta, me matsalarta?" Nas ɗin ta ce, "Dakta, naƙuda ce ba ta riga da ta nuna ba suka zo." "Akan wane dalili to za ku riƙe ta bayan naƙudar ta ba ta nuna ba?" Ta faɗa tana kallon su tana saka wata safar don ta shiga ta sake duba ta. Laila ta yatsuna baki tana faɗin, "To ai matar mai asibitin ce Hajiya, shi yasa aka riƙe ta a nan ɗin." Likitar ta kalli Laila da irin kalaman da ta faɗa da gadarar da ta faɗe su kafin ta kalli nas ɗin tana jiran ƙarin bayani. Nas ɗin ta gyaɗa kai tana faɗin, "Eh, matarsa ce ke naƙuda kuma shi ma yana asibitin." Da mamaki likitan ta kalli Laila tana faɗin, "Amma ke ba ƙanwarsa ba ce ko?" Laila gadarance ta amsa da "E, ita ɗin ƙanwar matar mai gidan ce." Kai doctor ta gyaɗa tana faɗin, "Gaskiya na ga bambanci da ahalin gidan Sharif, domin shi mai gidan da ya ɗauko mu ya zuba mu yana daraja al'umma, uwa uba shi ɗin mai daraja ne. Don haka ki ɗan bani gu na aiki na a tsanake ta yadda za mu fahimci juna, domin wannan ɗakin ma da kike gani na fito a shi matarsa ce a ciki, don haka ki kauce min." Tana gama faɗar haka ta bi ta wuce ta bar Naila tsaye tana kallon ɗakin da aka nuna da kuma furucin likitar. Matarsa ce, nan ɗakin ma matarsa ce, ƙafafuwanta ne suka ja ta suka saka ta a ɗakin da aka faɗa.